Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa shukru lillah wa ma bikum min ni'matin famin Allah wa ma tawfiqi illa billah wala haula wala quwwata illa billah wassalatu wassalamani ala rasulillah. A yau muna da bayani ko darasinmu yana magana ne akan taimama. Ya ake taimama? A wani lokaci ne ya wajaba ne taimama? To, taimama dai tana wajabta ne ko yana faruwa ne yin taimama ko yana zamowa lazimi ne ga mutumin da ya rasa ruwa. In an rasa ruwa, ba inda za a samu ruwa a inda kake, ko da kana cikin gidanka babu ruwan da za ka iya alola, to a nan wajen alola ta faɗi a kanka, taimama za ka yi. To, na ɗaya kenan. Na biyu, ga mutumin da kuma ya kasance wato lokaci yana dab da ƙurewa ko lokaci yana zai fita na sallah, shi ma a wannan wajen a ce misali janaba ce ta same shi, to a wannan gabar shi ma taimama zai yi idan ba a samu ruwa ba. A madadin ya ta jiran sai an samu ruwa sannan zai yi wanka sannan kuma ya sallah. To idan ba a samu wannan ruwan ba, ko kuma lokaci ne zai ƙure ya fita kafin ya gama wato ya yi wankan, to a wannan lokacin abin da zai yi taimama zai yi. Ko kuma ka tashi sallar asuba sai ka ji wato kai sai ka samu kanka yanayin kayi mafarki a jike kake, to wannan shi ma taimama za ka yi. To a nan wajen kun ga idan ya zamana a lokacin da ka tashi ka ji ka a jike babu kuma ruwa ko kuma lokacin sallah zai fita, taimama za ka yi ana. To ya ake taimama? Taimama dai bugun ƙasa ne guda biyu wanda shari'ar musulunci ta shar'anta, wanda asali kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi ya koya wa Ammar bin Yasir, wata rana ya aike su domin zuwa ga wani wato wata buƙata da ma'aiki ya aike su, sai ya zamana ya yi janaba. Amma da yake cewa sai na yi ta yin birgima kamar yadda dabba take birgima. Bayan ya dawo sai yake gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ai ga yadda za ka yi da hannunka. To yadda za yi, idan ka samu ƙasa sai ka buga haka, ka buga a ƙasa. Idan ka buga sai ka ɗago, sai ka hure, sai ka yi haka, shi kenan. Sai kuma ka ƙara bugawa, sai ka yi haka, sai ka yi haka. To wannan shine yadda ake taimama. Sai ka yi sallaka. Idan ka yi sallaka ta azahar, to ba za ka iya riƙe ta ba ka ce har sai wato magariba. Ita in kai sallah guda ɗaya, to ta wato aikinta ya ƙare. Da haka duk lokacin da ka tashi za ka yi sallah sai ka sake yin wannan taimamar. To in kuma na tsinci kaina a cikin jirgin sama fa, ko na tsinci kaina a wani waje wanda ba ƙasa fa, ko kuma majinyaci ne wanda ba shi da ƙasa a inda yake, a gadon asibiti yake, kuma watakila inda yake babu wanda zai iya kawo mai ƙasa. To idan kana cikin jirgin sama wanda yake tafiya kamar awanni 20 suna tafiya, to idan sallah ta zo a nan, in dai babu dama, babu sukunin da za a yi alola, taimama zai. Idan ya samu kushin da yake jikin wannan katifar, kushin da yake jikin kujera, ko na gabansa ko na bayansa, ko kuma bangon jikin jirgi, in yi wannan bugu, ya yi bugu na ɗaya, ya haka ya gama, ya yi bugu na biyu, sai ya haka, ya haka. Abin da yasa ake hurewa, saboda in za ka shafa fuskar kada ya zamo wani tsinke ko wani tsakuwa ta zamo ta shiga maka cikin ido. To haka za ka yi. Haka nan majinyacin da ba shi da lafiya a gida, sai da mana a gidansu ma tayil ne gaba ɗaya. To a jikin bangon, malamai suka ce a jikin bangon in dai iska za ta shigo to za a samu ƙura. To da haka zai iya yi. Haka nan wanda yake cikin wato ko an ajiye shi a cikin gidan kaso ko kuma wato magarkama kamar sel da sauransu, to shi ma in ya tashi in har ba ruwa, jikin bangon da ya fi tsarki nan zai je ya daka, sai ya sallah, sai ya yi taimamarsa. Haka nan idan mara lafiya ne a zaune yake, to shi ma ba zai iya tashi ba, ya samu lalurar karaya ko kuma ya ji ciwon da ba zai in ya zuba ruwa a kai ruwan zai iya zamo masa matsala, to shi ma kawai sai ya wannan bugu na ƙasa na taimama, sai ya taimamarsa kuma ya yi sallarsa a zaune. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.